Ko tunani a ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙaunar Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Allah ku rabbi mamallakin sammai da kasai, mudabbirin zamani ka azamu a hanya sosai, darajar ma'aikin nan da yake ƙaunar ka sosai, wannan da ke rarraba ramar ka ga wanda ka so ya sha falala.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Allah salatin nan da kake yi ba iyaka, ka daɗa ka ƙara wurin bazma ga amininka, mai cikakkiyar darajar nan da baya tsama ka, kakan Hassan da Husaini ɗaga Aminatu da Sidi Abdullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
A cikin salatin rabu ka sada dukan sahabbai, kamar Ababakari, Umar, Usman labbai, sai Sayyidi Ali gun yaƙi sun sha azabai, sun yaɗa kalma ta Allah sun yi kira a so khairu khalqillah. Ba zan wuce ba sai na gaida uban mazaje, gwarzo na kaula mai kyawun siffa da saje, da shayana Ahmad Tijjani gidansa zanje, domin na samu kusanci a hakuran Muhammad Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Maula ya ɗayar Imam sannin ka uban mazaje, Maula ya ja ni ka kai ni ba ni ma garaje, a inda dukkan masoyan annabi ke nufin je, ina nufin dausai ma'ana fadar Muhammad Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Bayan na yi gaisuwa ta a inda ta kamatu, gonar yaban ma'aikinka nake so in yi kaftu. Allah amince ka sanya yabanya ta ta yantu, ka ƙara haske kirjina don hasken Muhammad Rasulullah. Ya anjala ya ashkala hasken masarautu, kai ne kake haske kwalwar dukkan mai karatu, ka ƙara haske harshe na samu dugon rubutu, komai na furta ya zam kai ne na faɗa Muhammadu Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Assalamu alaika ramban sannu mijin Humaira, gani na tago da baitoci gare ka kwarara, ka tallafe ni annabi sandan ka da ni lura, jini da bargo da lankasi ta faɗin Muhammadu Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Ɗaliba da wani tarihi ne malan taƙaice, a lokacin ma'aiki da ya zama kura ta zance, wata baiwa ce da ta yi fice ko in ce, ta zama soyayya san sashi a wurin Muhammadu Rasulullah. To ita wanga baiwa Farisa ne ake kiranta, danginta duka sun so a gare ta su nuna wauta, dan ta faɗa ta fi san annabi na fiye da kanta, dan shi ta kama shi ta riƙa mafita Muhammadu Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko
su, ta faɗa masu ta fi san annabi na fiye da su, ita ba ta shakka kan kare angon sahabsu. Allah kamar shemu damshan su domin Muhammadu Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Da ta faɗa masu sai suka zauna mutum a kanta, wai iyazu billahi dan sun shirya guba da keta. Allah gafurar rahim dan shi ke kare ta daga sharrikan fasikan nan masu kiyayya ga khairu khalqillah. Bayan gari suka yi gungu suka aiko kiranta, kamun ta je har sun haƙa rami suna jiranta. A cikin ramin wuta ce take ta ci da kanta, suka ce ta faɗa inda tana ƙaunar Muhammad Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
A nan ta faɗa dan annabin shi ne aranta, take sun karuɗe wai sannan ne suke ta santa. Sai mahaifinta ya ce ba mai iya fidda ta, sai annabin nan na Makka wanda take ƙauna Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah. Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Sai suka yi zuga suka yi dandazo a gaban ma'aiki, suka ce da shi ɗan Abdullahi ka ba mu ɗauki, ‘yar uwan mu ce ta faɗa a wuta sun faɗa da baki, taimaka ka fidda ta dan kai ne Muhammad Rasulullah. Take sai ma'aiki ya ce aiku ne kuka sata, kuka ce ta faɗa in dai har ni ne aranta, kan ku an kare wutar nan har ta abka cikinta, dan ta rabauta ta haramta ga dukkanin wuta azabilla.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
A nan ma'aiki ya tura sahabi na guda ɗaya, ya ce ya je a ramin can ya yi kiranta ɗaiɗai, ya ce ta fito da amsa kiran rahama gaba ɗaya, shi ne matsayin madafa kuma rahama ga dukkan ibadallah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
A gabansu sai Farisa ta fito daga wutar nan, sai ga ta kai dai ba ka ce ita ce agun nan. Ta ƙara haske ga sheki domin zumar nan, da ta sha ta ƙaunar ma'aiki Sayyidina Muhammad Rasulullah. A take sai Sayyidina Ali ya mika saƙo na annabin rama da ya bashi da an kayi ko, ya ce mata ma'aikina ya ce karki shakku, shi ma yana son ki kuma har ma ya ce a gaishe ki sallallah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Ita kuwa sai ta ji daɗi mara ƙarshen adadi, da jin bishara na gatan bayi sai zumuɗi, ‘'yan uwanta duk sun kai wai don samun madadi, sai sun karin ka shafar ta suna ɗibar ta barakin Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani. A ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Sai annabin rahama ya ga cewa ya.
Kamata ya je ya gana da wannan yarinyar ya bata kyauta mafi girma a wurin sarkin halitta. Sai ga ma'aiki a ƙofar gidansu Farisa, kaji Abdullah. Sai annabi ya ga Sayyidina Jibril ya zo, sako ya kawo shi daga ilahu, sanan ya furzo. Ya ce ilahiya ya ce in gaishe ka manzo, sannan fa ya ce a gaishe da Farisa masoyiyar Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani, a ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Sannan a ce an ba ta aljanna gida na daɗi, mi za ta yi ita Farisa kawai sai zumuɗi, tare da yin murna ta shige a cikin nishaɗi, da jin shi sako na Rabbana a wurin Muhammadu Rasulullah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani, a ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Yayan uwa masoya manzan Allah, muhimmatu da irin kwatankwacin soyayyar nan da ta kyautu. Mu ba da rai da ciki da kuɗi in mun fahimtu, shine hakikanin ƙaunar manzan Allah ya ibadallah. Alhamdulillah kasiran nan ne zan takaita wannan kasidar da na yi wa shugaban halitta. Ai abubuwan a gare ni da kyakkyawar fahimta, ni ne zakin Hamza na annabi mai ƙauna wurin hairi khalqillah.
Matsayin ma'aiki ya wuce nazari ko tunani, a ba Mu'azzam da Abdullahi mu ƙara ƙauna Rasulullah.
Ya Allah, ka ƙara dubgo salatin nan ya wuce kidaya a wurin Muhammadu mai daraja nafsu zakiya. Ka sanya alai har ashabu adan biyayya, sannan waliyai da ke dora mu akan tafarkin